Wannan shine tazargade. Babban likitan Musulunci Ukasha Abdulsanani Tayyibi yake cewa amfani da wannan a lokacin da naƙuda ta fara ma mace yana sanya naƙudan ta yi sauri ta zo ta da wuri, hakanan kuma yana sauƙaƙa haihuwa. Likita ya ce ki je ki ta wanki, ki je ki ta ɗan motsa jiki, so ki sha wannan ki ga yadda naƙudar ki za ta zo ta da wuri. Hakanan ya ce bayan haihuwa kuma yana tsaftace mahaifan mace, hakanan kuma mabiya yana faɗo da ita, hakanan kuma in ma mataccen jariri ne yana faɗo da shi da wuri, hakanan jinin beki in yana zubowa da yawa kuma akwai datti da yawa a cikinsa, wannan ma yakan tsaftace shi. General dai bayan haihuwa yakan tsaftace mahaifa sosan gaske. Ukasha Abdulsalam Tayyibi ce yadda zaki yi amfani da shi shine zaki samo tazargade cikin cokali kamar haka, sai ki samo ruwanki cikin kofi ɗaya, sai ki zuba a ciki, sai ki tafasa shi. Amma ba za ki bar shi ta tafasuwa ba, iya fara tafasa kawai shikenan sai ki sauke shi, sai ki tace shi. Daga nan sai ki fara shan cikin cokali ɗaya, ba a lokaci ɗaya za ki shanye shi ba. Za ki sha cikin cokali ɗaya yanzu, bayan awa 1.5 ko awa 2 ki ƙara shan cikin cokali ɗaya, da haka har shi wannan kofi ɗin ya ƙare. Gobe ma ki maimaita har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo lokacin haihuwarki. Sa'an nan bayan kuma kin haihu ɗin, kamar yadda aka ce za ki ci gaba da amfani da wannan insha Allah har sai matsalolin da kike fama da su na matsalan jinin biki ko kuma matsala na mataccen jariri ko kuma wani datti da yake fita a mahaifarki ya riga da ya tafi. So amma kafin naƙuda ta zo ta, tun farkon fara ɗaukan cikin mace, me ya kamata a ce take amfani da shi? Daga watan farko zuwa wata 4 zuwa wata 5, duka abin da ya kamata mace tana amfani da shi shine tana tafasa shayin na'ana'a tare da zuma. Shayin na'ana'a ɗin nan zai taimaka wa lafiyan jaririnta, hakanan kuma zai taimaka mata dangane da matsaltsalu da take fama da shi kamar daga tashin zuciya, amai da sauransu. Amma daga zaran wata 7 ta yi zuwa har lokacin haihuwanta, abin da ake so ta lizimta shine amfani da hulba. Tana samun hulba, 'ya'yan hulba cikin cokali ɗaya, tana tafasawa. In ta samu dama ta sha sau biyu, in kuma bata samu dama ba ta sha sau ɗaya a rana. Wani yake ce min shi matarsa ma dawo da hulban nan ta yadda ka san ruwan shanta. Abin mamaki shine lokacin da haihuwanta ta zo ta, shi karan kanshi haihuwan ya bashi mamaki, ita ma karan kanta haihuwan ya bata mamaki. Domin tsakanin su ba nisa, an kira shi an ce masa ga ta nan fa haihuwan ya doso, kafin ya isa cikin 'yan mintuna kaɗan ya je samu ta haihu kuma cikin sauƙi, nutsuwa, babu shan wahala. Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa duk wani mara lafiya lafiya.